Yawa masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To Allah shi gafarta malam, daman kuna cikin bayani ne sai kasance kuma lokaci ya mana halin nasa. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci, malam, kuna iya ci gaba insha Allah.
Akwai masdarai da suka yi zance kan wannan saboda kanancin lokaci.
Na'am.
Muna da Alfirdaus.
Na'am.
Alfirdaus bi ma'thur al-khitab.
Na'am.
Wannan Alfirdaus bi ma'thur al-khitab.
Na'am.
Na wannan bugun Darul Kutub al-Ilmiya.
Na'am.
Maluman da suke da shi sun su koma zuwa ga wannan.
Na'am.
Halwa yau muna da Ahkamu Shar'iyya al-Kubra, ga halwa yau Sahihul Bukhari, ga Madarijus Salikin.
Na'am.
Saboda mu shiga cikin zancen Sayyida salamullahi alaiha.
Na'am.
Wannan Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lil Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya.
Na'am.
Bugun Darus Sumai'i lin nashr wa tawzi'. Ibn al-Qayyim.
Na'am.
Insha Allah wani lokaci ba lokaci za mu yi bayanin wannan littafi.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
A cikin wannan littafi, wannan bugu, mujalladi na ɗaya da na biyu da na uku ya zo da wannan hadisi.
Na'am.
Ya fi wanda mujalladi ko juzi'i na huɗu.
Na'am.
Juzi'i na farko da juzi'i na biyu da juzi'i na huɗu ya zo da wannan hadisi, amma saboda mai kanancin lokaci, da ya zo yana bayanin manzilan nan na soyayya, manzilatul mahabba.
Na'am.
Wanne ya kai wannan matsayi?
Na'am.
Hatta uhibbahu, me zai wakana?
Lallai fa.
Yake cewa wa fi Sahihul Bukhari.
Na'am.
Ya kawo wannan hadisi da muka karanto.
Na'am.
Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu, zuwa ƙarshen mai ruwaya.
Na'am.
Idan muka koma cikin juzi'i na farko, halwa yau Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, juzi'i na farko.
Na'am.
Shafi na 699.
Na'am.
Na fatan yan wasu haskaka wannan.
Na'am.
Ka ji wane ne Imam Ali
Alayhi salam.
Salawatullahi wa salamu alaihi. Ibn al-Qayyim shuf ya ce wa fil hadith al-ilahi, haqiqatan hadith al-ilahi, ya ce ma taqarraba ilayya abdi bimithli ada'i ma aftaratu alayhi, wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها. كجي فبي يسمع. إمام علي ده الله yake ji ko da wa yake ji? فبي يسمع وبي يبصر وبي يبطش وبي يمشي.
Na'am.
Yani dukkan faɗi tashi cikin Allah yake.
Cikin al'amari na Allah. Na'am. Kaga lallai Kwarai da gaske.
Wannan ba shine isma ba? To wannan shine za mu zo mai bayan wannan shine Imam al-Qur'aniya da muke magana.
Na'am.
Wannan mutum wa ya san shi? Mutane ko Allah?
Lallai fa wannan sai Allah.
Wannan ba zabin wannan mutum.
Kwarai da gaske.
Ba wanda zai san wannan mutum, ba wanda zai san wannan da mai da Allah yake ji, da Allah yake gani. Idan ya taba abu, Allah ya taba. Wa ma ramaita idza ramaita. Idan yayi zance, a nan muke ce zancen Imamu Ali hujja ne.
Kwarai da gaske.
Yani idan Imamu Ali wani abu ya shiga tsakaninsa da wani, sai Imamu Ali ya ce abin fari ne, sai mai shi ya ce abin kore ne, nawa za mu ji?
Na Imam zamani.
Saboda me? Faɗan da yake yi fada ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwarai.
To wannan mutum me ya faru gare shi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shin wannan suka yi zamani da Annabi sun fahimci wannan?
Lai sun san wannan matsayi da daraja da yake da shi.
Annabi ya ce rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Wannan ya kai wannan manzilal mahabba, kamar yadda yake bayani manzilatul mahabba.
Tasarrufatinsa duka na Allah ne subhanahu, yani bai abu don son zuciyansa. A nan saboda wannan bahasin, mala bahasin, idan za mu yi sa ba batun jalasa 10 ba ne ko 15, amma za mu takaita.
Haka ne.
Malam, idan muka dawo cikin wannan littafi a shajaratun nu'maniya bi sharhi Sadruddin Muhammad bin Ishaq Qunawai, na fata yan wasu haskaka wannan littafi, a shajarar nu'maniya na Qunawai, da yake bayani nan ya kawo wannan zance. Kamar da za mu zo mu yi zance bayan mun yi batun, mun kawo abinda Maulana Sheikh Ahmad Tijjani zai faɗa kan Fatima. Da yake zance wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, yani mabudin mai gaibu gun wa yake? Gun Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Nan yake cewa Qunawai ya ce faman kana alhaqqu sam'ahu wa basarahu la yahjubuhu shay'un an khafiyat al-asrar. Yace wannan Allah ya zama majiyansa da maganansa, shin wani abu ya buya gare sa? Wannan shine Imam al-Qur'aniya. Wanne ya kai wannan martaba shi zai zama mai imami. Allah zai me zai buya gare sa?
Lallai babu wani abin da zai ɓoye masa.
Sai sa Imamu Ali ina yake ran da Salman ya bar duniya, Salman na Mada'in, Imamu Ali ya je mai ma Salman wanka ya bisa shi ya dawo. Suna mamaki, suna inkari, ya za ya aka malam wannan kafansa kafan Allah ne.
Ƙwarai da gaske.
Jinsa jin Allah ne. Kana zance Najeriya, yana Iraq, yana jin ka.
Yana jin ka.
Kuma wannan martaba suna da shi lokacin da suke rayu har bayan mutuwansu.
Ƙwarai da gaske.
To insha Allah idan muka zo za mu yi zance batun tawassuli. Da aka samu wasu cikin musulmai suke hana mutane tawassuli, kai tawassuli da wayannan sun mutu, annabi ya mutu. Mai suka sa al'umma hallaka? Saboda ba su fahimci wannan haƙiƙa ba.
Lallai ba su san sa.
Wannan ya kai wannan malamajiyan Allah yana kai wani lokaci bai aiki.
Ina ina ina.
Ko an ce wani zamani Allah na gani, wani lokacin bai gani. To wanne ya kai wannan makami hatta uhibbahu, haka yake rayuwansa da mutuwansa duka ba bambanci.
Ƙwarai da gaske.
Duk dai ne.
Haka ne.
Kuma duk inda kake sai kai tawassuli da shi zai ji ka.
Na'am, wato kai kamun kafa.
Sosai.
Na'am.
Na gaba lokaci.
Haka ne, Allah shiga wata.
Wannan za mu takaita zance kan Imamu Ali.
Kan Imamu Ali, haka ne.
Ina fatan cewa masu kallo gobe idan muka zo za mu yi zance kan musibobin da mai Imamu Ali da Sayyida Zahra suka shiga ciki, batun gadon ta, menene da menene, ka san wake da gaskiya. Idan Imamu Ali ya kai wannan matsayi, sai ya zo ya yi shaida, sai mai aka kore shaidansa. An san wannan daraja?
Ina.
Yani an kore shaidan Allah kenan subhanahu wa ta'ala, sabili da wannan bai magana kan kuskure.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Malam, idan za mu yi zance kan Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha, mu a gunmu Sayyida Zahra masumiya ce.
Haka ne.
Sabili da mai sa akwai dalilai da yawa. Awalan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allaha yaghdabu li ghadabiki wa yarda li ridaki. Allah na hushi da hushinki.
Da fushinki, na'am.
Yana yadda da yaddanki. Yani duk wanda Sayyida Zahra ta yi hushi da shi, Allah ya yi hushi da shi.
Haka wannan mutum ai dole dole sai ma'asumi.
Sai ma'asumi mana. In ba haka ba, ya hushi da kai ba kan haƙƙi ba, Allah kuma ya hushi da kai, Ai wannan ya zama ba adalci.
Allah kuma ya hushi da kai. Ba adalci a
Yani baka masa komai ba, kan haka kawai wannan mutum sai ya hushi da kai, kuma sai Allah ya hushi da kai, ko ya yadda da kai kan baka cancanci yadda ba, sai Allah ya yadda da kai. Tunda dai Annabi ya ce yarda li ridaki wa yaghdabu li ghadabiki, wannan mutum dole ya zama ma'asumi.
Kwarai da gaske.
Akan haka dukkan tasarrufatin da wannan mutum zai yi, Yana yi ne mai kan mizani na shari'a.
Na'am.
Bai abu kan son zuciya.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To nan kullum muna nanata wannan magana.
Na'am.
Abin da ya ka al'umma take alayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Idan wani abu ya shiga tsakanin alayen ma'aiki da wani, sai su ba mai shi gaskiya, ba san darajar annabi ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi wanne ya san darajar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ce yar annabi abu ya shiga tsakaninta da wani, ka je kana gyaran magana, baka san darajar annabi ba.
Haka ne.
In ka san yadda aka haifi Sayyida Zahara da yanda annabi ya bi azumin da yi kiyamun laili da yi kafin Zahra ta sauko, ka san wannan ba mace ce kamar sauran mata ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Haka ne.
A taƙaice, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar muna cewa mai yaddan Zahra yaddansa ne, kuma yaddan ma'aiki yaddan Allah ne. Wani wurin ya ce muna kai tsaye Allah na yadda da yaddan Zahra, yana hushi mai da yaddan Sayyida salawatullahi wa salamu alaiha. Wannan littafi Sayyidatu Nisa'i Ahlil Janna,
Na'am.
Fatima Zahra au Ithaf Sa'il bima li Fatima min al-manaqib na al'allama Muhammad Abdurra'uf bin Ali bin Zain al-Abidin al-Manawi.
Na'am.
Wannan bugun Darul Kutub al-Ilmiya.
Na'am.
A shafi na 33 yake cewa:
Na'am.
وعن أبي حنظلة أنه عليه الصلاة والسلام قال.
Ko za ku ɗan gyara littafin haka?
Na'am.
Na'am.
Na'am. Yace innama Fatimatu bad'atun minni.
Na'am.
A yanke.
Ya dai karkace yawwa.
To Gashi.
To na'am.
Na'am. Yake cewa Fatima yanki ne daga me?
Na'am.
Ni ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Faman adhaha faqad azani. Duk wanne ya cutar da Fatima me ya cutar da ni. Wannan Manawi kenan.
Na'am.
Saboda kanancin lokaci, mala ba suna ga lokacinmu ya ƙare, ba lokaci.
Haka ne.
Idan muka koma cikin Sahih Muslim, Sahih Muslim, na'am, Sahih Muslim mujalladi na biyu.
Na'am.
Sahih Muslim mujalladi na biyu, bugun Daru Taiba.
Na'am.
A shafi, na'am, na 1000, na'am, Sahih Muslim, na'am, shafi na 1145.
Da biyar. Na'am.
Yake cewa عن مسور بن مخرمة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله إنما فاطمة بضعة مني يؤذيني ما آذاها.
Na'am.
Yani Fatima yanki ne, soka ne gare ni annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Dukkan abin da mai ya bata ma Fatima rai zai bata mai rai.
Ya ɓata mai rai. Na'am.
Har wa yau idan muka koma cikin Jami'ul Ahadith na Suyuti, saboda kanancin lokaci, Jami'ul Ahadith da Suyuti.
Na'am. Na'am.
Na'am, mujalladi na 16.
Na'am.
Wannan bugu na Darul Fikir Ilmi, Darul Fikir. Shafi na 312.
Na'am.
Yake cewa an Ali radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi li Fatima inna Allah yaghdabu li ghadabiki wa yarda li ridaki. Allah na hushi da hushinki, yana yadda da yaddanki.
Yana yarda da Na'am.
Ƙarshe, saboda kanancin lokaci, idan muka koma cikin Sahihul Bukhari.
Na'am.
Sahihul Bukhari, na'am, Aljami'u Sahih, juz'i na 3, bugun Risalar Alamiya.
Na'am.
Afwan, a shafi na 174.
Na'am.
Shi ma ya kawo wannan hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala: Fatimatu bad'atun minni, faman aghdabaha aghdabani. Dukkan wanne ya husatar da Fatima.
Da Fatima.
Mutlaq.
Na'am.
Duk wanne ya husatar da Fatima ya husatar da ni. Kasan wannan magana mai annabi bai sa kaidi ba fa.
Lallai wannan magana
A nan kake fahimta, tun da dai annabi bai sa kaidi ba, bai ce wanne ya husatar da Fatima alhali tana da gaskiya ba.
Haka ne, ba wani kaidi da ya kawo.
Ba kaidi da ya sa.
Na'am.
Kasan babban zance ne wannan.
Kwarai da gaske.
Maulana Fatima salawatullahi wa salamu alaihi a gunmu kan wannan hadisai da hadithi thaqalain da annabi ya ce: inni tarikum fikum thaqalain, kitaballahi wa itrati ahla baiti, ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu. Idan Fatima ta yi abu tabbatar da al'umma ko da kan kuskure ne, ya annabi zai ce in zan kun bi su ba ku bata tutur?
Haka ne, haka ne, manzo ba zai faɗi wannan.
Ba zai faɗi wannan ba.
Kwarai da gaske.
Zai ce in kun bi su alhali suna kan shari'a, amma idan suka baude, annabi bai yi wannan zance ba. Wannan shi ke nuna cewa wannan mutane kowane lokaci suna kan shari'a.
Kwarai da gaske.
In suka faɗi wani abu, kan shari'a suke fada.
Kan shari'a suke. Na'am.
Maulana, idan muka koma a cikin zantuttukan Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, da yake shi ra'ayinsa kamar yadda Imam Malik yake fada, shi bai fifita wani akan mai sokan annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Sam! Shi ma mazhabinsa kenan.
Na'am.
Babu shakka, kamar yadda za mu karanto, lokaci ya samu hamuna ba ka bishe mu basa zuwa gobe. Ra'ayin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani yana ganin Fatima ta fi Maryam, kuma bil ittifaq Maryam ma'asumiya ce, uwar Isa. Idan Maryam ta zama ma'asumiya, Fatima da ta fita ita ba za ta zama ma'asumiya ba?
Kwarai da gaske. Lallai fa.
Min babi aula. Wannan shine mai mazhabin Sheikh Ahmad Tijjani da wayansu malumman tafsiri da wayansu malumman hadisi.
Sheikh Ahmad Tijjani. Na'am. Na'am.
Takriban sufaye dai ra'ayinsu kenan.
Na'am. Kwarai da gaske.
Sabili da haka su sufaye suna ga cewa bayan annabi sallallahu alaihi wa sallam ba wanne kai martaba, kamar yadda yake fada sai na qutbaniyatul uzma, wannan martaba da yake shi kutubi, kamar yadda shehu ke magana, wanne kai wannan daraja na kutubi na Sayyida Zahra shine wa sirrul wujud, shine sirrin samuwa.
Na'am. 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 Kwarai da gaske.
To wannan dole ya zama ma'asumi.
Lallai dole ya zama ma'asumi, ƙwarai da gaske.
Kamar yadda zamu, wannan shine ra'ayin Shehu Tijjani.
Na'am.
Wa bittali Maulana Sheikh Ahmad Tijjani yana ga Fatima ma'asumiya ce. To idan ka zo ka ce da shehu Fatima rikici ya shiga tsakaninta da wani, me zai ce maka? Zai ce maka Fatima ke da gaskiya, saboda ba zai ta yi kuskure ba.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, tunda ita ma'asumiya ce, kuma ya tabbatar da haka, kaga ai ba zai yi Ta yi kuskure ba.
Ma'asumiya ce. Ba zai yi ba. Wanda zai ce ina shehu ya wannan zantuttuka. Da farko kafin mu zo mu kawo zancen Maulana Sheikh Ahmad Tijjani,
Na'am.
wani saboda na yi wannan zantuttukan, wani zai duba cewa wannan kawai shehu ya kadaita da wannan zancen. La, wannan sharhul Allama Zarqani ala al-mawahib al-ladunniya bil manahil al-muhammadiyya, mujalladi na 7, bugun Darul Kutub al-Ilmiya.
Na'am.
Da ya zo yana bayanin sharhin cewa a cikin al'umma annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai kutubai, ya kawo dai zantuttuka.
Na'am.
Cewa bayan Annabi wannan suka kai martaban kutubaniya su ne khulafa'u. A ciki yake cewa wa dhahaba ba'd sufiya, shine cikin su Maulana Sheikh Ahmad Tijjani na ce, ila anna awwala man taqattaba ba'dahu.
Malam, ku dan gyara littafin ba Yawa.
To. Saboda yake, na'am, yake cewa ila anna awwala man taqattaba ba'dahu ibnatuhu Fatima salawatullahi wa salamu alaiha. Idan ita ta kai mai wannan martaba mai na kutubaniya bayan mai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akan haka idan muka zo cikin zatuttukan Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, za mu ga shehu wurinsa kutubi ma'asumi ne. Amma nan abin da yake son jawo hankali yan wayana matasa 'yan tarika, kada wani ya je gefe yana ce maka shi kutubi ka ce mai masumi. Wannan wasanni suke da hankulan mutane. Wannan makami ba makamin wasa ba ne. Kuma masalan idan Shehu Ahmad Tijjani ya ce maka shi kutubi ne, shi kutubancin shi da wannan na Zahra dai ne ko da wasa?
Ba ɗaya ba ne.
Nan akwai bayani guda biyu amma ba lokaci. Akwai bayani guda biyu da yake nan. Idan shi ya zama kutubi, sai da Zahra ta zama kutubi, shin kutubancinta da nasa ɗaya ne? To nan menene kutubancinta, menene kutubancinsa? Nan abin da za mu ce shine mai wannan, kamar yadda suke cewa mushtarakun lafazi ne.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ne lafazin su ɗaya ne.
Lafazin su ɗaya ne.
Wannan kutubi, wannan, amma ma'anan su daban-daban ne.
Lallai ma'anan su daban ne.
Mu isu da wannan abin nan bayani, za mu zo mu kara bayani da wani fursan wani awon lokacin. Nan shehu ke cewa wannan Jawahir al-Ma'ani wa Bulughul Ma'ani fi Faidi Sidi Abul Abbas Tijjani radiyallahu anhu. Wannan bugun Darul Kutub To gashi.
Malam, littafin bai
Jawahir al-Ma'ani wal Bulughul Amani.
Na'am.
Shehu yake cewa a shafi na 205.
Na'am. Na'am.
To gashi wannan. Na'am. Yake cewa anna man tajalla Allah lahu bisirril masun wal ghaibil maknun usima min al ma'asi bi kulli wajhin wa bi kulli i'tibarin, fala tata'atta minhu al ma'siyatu allati hiya mukhalafatu amri Allah ta'ala sarihan aw dimnan, وليس له فيها إلا العصمة من مخالفة أمر الله تعالى، ولذلك ثبتت العصمة للنبيين وفي ضمنهم الأقطاب. Yace wannan Allah ya masa tajalli ga abinda suke ce mai sirrul masun. Wani fursa za mu yi bayanin wannan kalmomi mai suke nufi arifai.
Za a bayanin su, na'am. Haka ne ƙwarai.
Yake ce wannan ya kai wannan aslan ba zai yi laifi ba, ya kai wannan martaba. Ya ce akan haka ne da yake annabawa mai Allah ya kwaranye musu wannan makamin, sai sa ba su laifi. Ya ce mai a zamanin annabawa aktabu. In ka ce me yasa annabi ya ce la ismata illa lin nabiyyi wa qutub, shehu sai baka jawabi, ya ce faqad satara al aqtaba hunaka min kaunihim la tu'rafu maratibuhum, saboda ba san martaban su ba, sai sa annabi bai sa su ciki ba, amma suna ciki. Idan nan shehu me yana fada cewa kutubi me ma'asumi ne.
Masumi ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Idan kutubi ya zama ma'asumi, mu zo mu ga Sayyida Zahra a wurin shehu ta kai me martaban kutubanci ko ba ta kai ba?
Ko ba ta kai ba, na'am.
Idan muka koma na shafi 223, da shehu ke bayani aka mai tambaya wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki, yake bayani tsakanin mata, wace mace tafi mace, shin Maryam tafi Fatima?
Sannan tsakanin Aisha da Fatima wa ya fi wani? Shehu dai ƙarshe yake cewa wai jama'a cikin arifai sun tafi a cikin me hanyar nan na kashafi, ba ruwaya ba. Mu ko ruwaya ma Fatima ta fi Aisha, saboda Annabi ya ce inni tarikum fikum thaqalai, Annabi ya ce inna Allaha yaghdabu li ghadabiki. Amma muka tafi kan wannan a bisa me zantuttukan da sofa yake yi, abu da Allah ya musu kashafi ya kwaranye musu, suka ga wani haƙiƙa na haƙiƙan Fatima.
Haka ne.
Shi suka ce ala anna Fatimata adrakat min ba'di abiha martabata al-qutbaniyyah al-uzma. Yace Fatima salamullah alaiha ta rizki bayan ubanta mai martaban nan na qutbaniya.
Qutbaniya, na'am.
Wanne kuwa? Uzma, babban martaba wannan qutbaniya mai girma. Khub, idan Fatima ta kai qutbaniya al-uzma, masumiya ce ko ba masumiya?
Lallai masumiya ce, ƙwarai.
Khub. Hal ya kai shehu yake bayani me yasa ta kai wannan martaba, yace saboda mai akwanyonta daga aljanna ne. Wannan karaman mutum ne? Ko Maryam ma haka aka haife ta? Ƙarshe saboda kanancin lokaci, shehu yake cewa idan Fatima wannan martaban ta kenan. Yake cewa fa inna ma kanat kaza kaza, hal yake cewa bidhalika wasalat martabata al-ulya bayna yaday al-haqq subhanahu wa ta'ala. Ta kai wannan martaba mai girma a gun Allah subhanahu wa ta'ala, allati laysa fawqaha illa an-nubuwa. Yani martaban da Fatima ta kai ba wani martaba saman sa sai annabta.
Sai annabta.
Inda namiji ne Fatima, ho, da sama da annabtan ma za ta wuce. Shi ya ce wa Aisha wa ghairuha la matma'a lahunna fi hadha. Yace Aisha ko Asiya ko Maryam aslan ba su da ahliyan ma su kai wannan, balle su yi kwadayinsa.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Yace fa bana laka hina izin annaha afdalu min jami'i nisa'il fadilat. Yace anan ya bayyana maka cewa Fatima mai tafi dukkan mata masu girma.
Haka ne.
Tun daga Hawwa'u har zuwa ƙarshe. Sai sa mai ta zama sayyidati nisa'i ahlil janna. Nan Maulana Shehu Ahmad Tijjani mai ya tabbatar da mai Fatima ma'asumiya ce. Karin bayani, idan muka koma cikin al-irshadatin rabbaniya bil futuhatil ilahiyya. Na'am. Wannan sharhi alamatin alhamziya fi madi khair al-anam a shafi na 80. Na ji, na'am, shafi na 80. Saboda abin da yasa zan yi wannan zance, na ji masu kallo za su yi hankuri, mun dan ci musu dan lokaci ko da minti 5 ne. Shehu yake cewa, na'am. Aha. Shehu yake cewa qulna lidha yaqulu ahlul haqa'iq laysa 'inda al-adami ismatun min adh-dhunub ba'da an-nabiyyin wal mursalin illa al-qutub wahda. Yace yan haƙiƙa mu yi bayani, idan arifi ya ce maka mai wannan malamin ya kai ga haƙiƙa, wannan muhaƙiƙi ne, istilahinsu ne, suka ce wannan malamin muhaƙiƙi ne, ba mai karanta littattafai da yawa ba. Muhaƙiƙi shine wanne ya kai martaban da ake mai kashafi, ake mai kwaranye masa lamurra, yake ga haƙiƙanin lamurra, shi suke ce mai muhaƙiƙ a cikin istilahinsu.
Istilahin nasu.
Ya ce a cikin mai mutane ba wanda ke da isma ga barin zunubi bayan annabawa da manzannai sai dai kutubi kawai. Fa innahu ma'sumun ka ismatin nabiyina wal mursalin. Ma'sumi ne kamar isman nan na annabawa me da manzannai. Idan Fatima kutubi ce, tana da isma annaba da manzannai ko ba ta da isma annaba da manzannai? To Haka muke son al'umma su san mai darajan Fatima. Idan suka san darajan Fatima, sun san darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya kai mu gobe, kafin mu shiga bayanin musibobin da Saida ta shiga ciki, akwai wani malami Batijjani da ake ce mai wannan
To malam, insha Allah bari in mun dawo.
To babu laifi.
To haka ne.
Insha Allah.
To insha Allah, yan uwa masu kallon mu, insha Allah saboda ƙarancin lokaci za mu tafi hutun wato rabin lokaci. Insha Allah in mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. Ku biyo mu.